Ni na san irin matsalar da muka shiga a Kano ta harkar rusa mana ƙananan masana'antu kafin zo matsakaita zuwa manya. Maimakon a ce irin arzikin da Allah yi wa Najeriya ta arewa musamman da aka fara gina ta irin wannan noma, kiwo, sana'o'in hannu, a ce masu mulkin ƙasar nan suna da wayewa da ilimi da wato hangen nesa, foresight da focus, su zo su tabbatar cewa duk an zamanantar da irin wannan sana'o'i. Amma aka suka yi biris, ake shigo mana duk abin da za mu iya yi mu akan kanmu, wanda inda muna yi kowannen mu zai samu abin da zai yi dogara da kansa. Duk irin wannan, hatta bankinmu na arewa, 'yan Kano suna mulki a Kano, wanda ɗan Sokoto ne izo daga hangen nesa izo ika ba mana shi a nan Kano. 'Yan Kano suka siyar, suka je suka siyi gonaki a Morocco, suke ɓoye kuɗaɗe a Dubai da wasu ƙasashen Larabawa. Saboda haka idan Bola Tinubu ina so i farfaɗo da waɗannan abubuwa, to hanyoyin da za a bi shine za mu ga cewa an yi reverse ne da duk abin da aka yi na yarjejeniya tsakanin IMF da World Bank, don a ƙarƙashin hukuncinsu ne da umarninsu da aka kashe mana wani abun, aka ce da wani abu wai liberalization of trade.
A baya bayan nan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ware wa kamfanoni da masu ƙananan masana'antu tallafi na naira biliyan 200. Wannan fannin ka ne, duba da kusan a wannan ɓangare ka taso ka gina rayuwarka har aka kawo wannan mataki. Ya aka kalli wannan yunƙuri na shugaban?
To aini wato akan me za a yi da biliyan 200?
Tallafa wa masana'antu.
Kamar wanne?
Masu ƙananan sana'o'i. Masana'antu dai, kamfanoni na Najeriya ake.
To ai ya danganta. Ni na yi shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da masu haƙo ma'adinai da ayyukan noma ta jihar Kano, wanda ita ce mafiya girma da yawan mutane a duk faɗin Najeriya baki ɗaya. Mun kai fiye da 10% na yawan adadin 'yan Najeriya. Dan kana maganar mutum miliyan 200 da kusan 30 ne a Najeriya gaba ɗaya. Mu kuma mun fi miliyan 23 ko 25. Saboda haka ni na san irin matsalar da muka shiga a Kano ta harkar rusa mana ƙananan masana'antu kafin zo matsakaita zuwa manya. Mun taso a cikin harkoki na fatu da ake jemewa na majema, fatu irin na kada da mesa da kuza da damo da mucizai, tandara da shauran makwabtan irin waɗannan, kuma da irin fatu masu gashi na damusa da na rabbi, cita. Mun san irin abin da muka taso a ciki na dukanci, wanda muke sarrafa fatun can, muke yin abubuwa iri daban-daban na jan hankali da ƙawatarwa a duniya. Ake zuwa da ƙasa-ƙasa daban-daban. Tun muna jirage kusan 20 ko 30 na ƙasa daban-daban suke sauka a Kano, su zo filin jirgin sama na Kano. In sun zo su siyi abubuwa iri daban-daban yayin za su fita don su je abin da suke kira souvenir. Ya kasance aka zo yanzu rini a jima ta mutu, dukanci ya mutu, masu shi ba su da makoma. To ban san ta ina ɓulo wannan ba. Wannan kenan. Marina, muna da marina a Zage, mahaifata da maƙociyar mahaifata Ƙofar Mata. Na cikin gari akwai majemu shi su arzai da gurare daban-daban, banda na ƙauyuka wanda ko da ba su kai ina mu ba. Aƙalla mu a tamu, tsohon prime minister ta Ingila marigayiya Margaret Thatcher ta zo har Najeriya, har jihar Kano, ta sa an ɗauke ta an kai ta marina, tana ganin ana nuna mata irin yadda ake yin rini da hannu.
Da yadda ake harhaɗa abubuwa, aka kwatanta mata, kai mata bayani, ana ɗaukan hoto, tana mamaki, ta ga irin dattijan da suke sarrafa wani abubuwa da malafa a kansu da cikin rana da 'yan bukka da suka yi ta kayan jikinsu. Ya kasance ta tambaya san tsawon shekaru nawa aka yi ana irin wannan. Ta ce aka ce mata ai an shekarar 150 da wani abu. Ta ce, "What? But no progress?" Ce haka, amma babu ci gaba. To aka zo yau gaba ɗaya kwata-kwatan ma babu maje, babu marinar, babu abin baƙin ciki da takaici. A mulki na dimokuraɗiyya, Allah ya tsine mata, aka samu 'yan asalin jihar Kano suka bari 'ya'yan China suke shigo da rinannun kaya cikin jihar Kano da Najeriya ta Arewa da Najeriya gaba ɗaya, don dai a daɗa kashe sana'ar ta rini a Kano. Wanda yake duk irin wani abubuwa ya kasance a idon wasu ke faruwa, yayin da ni ne shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma a jihar nan ta Kano, da muka san shekara fiye da 40 baya da suka wuce. Kuma ni ɗan asalin masu yin sana'o'i ne irin waɗannan a kewaye da ni. Sannan harka ta ƙira ta baƙin ƙarfe da ta aluminium, wacce baƙin ƙarfen nan ake yin garma da fatanya da manjagara da magirbi da gatari da wuƙaƙe da wato abin da ake yankan ciyawa, lauje, da sauran abubuwa da irin wannan, da abubuwa na ƙarafuna na irin gidaje da ake yin tagogi da ƙyaware na irin na da. Aka zo aka kashe wannan. Aka zo maƙera ta aluminium, wacce a maƙotanmu ne tsakanin Zage da Zango, wacce ake sarrafa komai na farin ƙarfe da mudubai da shauran makamantan irinsu, waɗanda ya kasance a tun a shekarun kakannin kakanninmu, ɗaruruwan shekaru da suka wuce, ake iya ƙera butoci na alwala, ake ƙera ludayi na shan kunu ko fura da cokula da abubuwa wanda yake na irin abin da za su iya yi na aluminium. Ya kasance kowace irin ƴa mutum aka kai gidan aure, ko ƴar sarki ce, da za a haɗa mata da wannan a wajen bikin aurenta. Maimakon a ce irin arzikin da Allah yi wa Najeriya ta Arewa musamman, da aka fara gina ta irin wannan noma, kiwo, sana'o'in hannu, a ce masu mulkin ƙasar nan suna da wayewa da ilimi da wato hangen nesa, foresight da focus, su zo su tabbatar cewa duk an zamanantar da irin wannan sana'o'i. Amma aka suka yi biris, ake shigo mana duk abin da za mu iya yi mu akan kanmu, wanda inda muna yi kowannen mu zai samu abin da zai yi dogara da kansa, ya dogara da Allah, ya dogara da kansa, ba tare da ya je ya yi bara ko roƙo ko ya yi bangar siyasa ko ya yi luwaɗi ko an yi maɗigo da matar mutane ko ƙanwa mutane ko ƴar mutane ko yar mutane ba. Kowa yana da abin zai yi. Hatta a gidajen matan aure, tsofaffi suna da masaƙa da ake sa gwado da kayan mata iri daban-daban. Aka zo gashi duk waɗannan abubuwa ba a ko tunawa da su. Hatta a ƙauyuka da a ɗorawa da muke magana, daga cikin economic trees, bishiyoyi masu daraja, ake samun garin ɗorawar nan a yi gaskami, wani magani a jikin ɗan adam. Ake yin kunun zaranya, maganin yunwa ne kuma magani a jikin ɗan adam. Ake yin daɓen makuba, maganin duk wani irin ƙwari ne fiye da kowane irin siminti. Ake yin shafan makuba, wanda har a gidan ɗan Hausa, a gidan sarki, a gidan makama, A British Council Library. Wannan hatta Kwankwaso da Ganduje na gaya musu ni da su a cikin gidan gwamnati da suke mun tuce sun zo sun gina maka Kano, nuna musu domin kai ƙauyen nasu. Shi ɗan ƙauye, mataimakin ɗan ƙauye, sakataren su ɗan ƙauye, me suka yi wa ƙauyen? Ga abin da muka zo aka yi wa ƙauyen ƙayau, wanda kakanninsu da iyayen kakanninsu ne suke da waccan sana'ar, yau babu ita. Kuma suka bari aka ci yaƙi da magi maimakon daddawa, wanda da ƙwayar ita ɗorawa ake yin daddawa. Duk abun da ka sa a miya i baka armashi, i ƙara maka lafiya, ko zazzaɓi da kake na mura, idan aka zo za a yi maka kwaɗon daddawa da nama gasasshe. In ma baka da ikon cin nama, za a samu gayen tuwo a daddatsa shi guntu-guntu, a dama shi da daddawan nan. Insha Allahu 'yan kwanaki 2, 3 ka samu sauƙi ko ka warke. To duk wannan babu. Aka zo ƙiri-ƙiri duk irin wannan. Hatta bankinmu na Arewa, 'yan Kano suna mulki a Kano, wanda ɗan Sokoto ne izo daga hangen nesa izo i kafa mana shi a nan Kano. 'Yan Kano suka siyar, suka je suka siyi gonaki a Morocco, suke ɓoye kuɗaɗe a Dubai da wasu ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashe na duniya irin Turai da Amurka, wanda duk muna bibiye da su. Kowa sai ya ci gidansu, sai mun kama shi, mun kwato duk abin da imanin ta'annaci, mun zo mun masa hukuncin da Allah ya ce a masa. Insha Allahu a raye muna raye za a yi wannan abun, ko mu yi da kanmu ko mu sa a yi. Tun daga shi tun ina yanzu, tun ma ban kai munzulin za a riƙa ganin mun mutu wata mutuwa ba, in bacci wacce ake barazana. Muna da 'yan baya irin su ɗan Bello, kuma na tabbata ba shi kaɗai ba ne, tun da ba san wannan shi ba. Kuma yanzu gashi akalla ya kai shekara kusan rabin kofi. To kuma ba za ka san kuma irin wanda suka taso suke jiran ɗan minti 1 ko minti 2 ko kwana 3 ko 10 su fara tasu magana ba. Wanda su Allah kaɗai san za zo da ita, illa ƙarin abin za musu, muna musu wancan tarihi wanda nake ɗan tuntuɓowa irin wannan yanzu. Saboda haka idan Bola Tinubu ina so i farfaɗo da waɗannan abubuwa, to hanyoyin da za a bi shine za mu ga cewa an yi reverse ne da duk abin da aka yi na yarjejeniya tsakanin IMF da World Bank, don a ƙarƙashin hukuncinsu ne da umarninsu da aka kashe mana wani abun, aka ce da wani abu wai liberalization of trade, ‘yancin kasuwanci, kowa ya shigo da tarkacen da ya ga dama. Aka riƙa shigo mana kayan jabu masu kama da namu, kuma aka kashe mana namu. Kuma aka bar 'yan iska suna tafiya irin ƙasashe daban suna ta shigo da shi, su kai ɗauki mai kyau a nan, su ce a musu ɗan jabunsu a wata ƙasa irin China, shauran makwabtan irin su Japan, Hong Kong. Illa Japan ce take da sauƙin corruption irin wannan. Ya kasance ake zuwa aka kashe mana duk wani abun. To ta kai in har ma yanzu waɗansu masu yin wani sa'o'in a wasu ƙasashen, hatta a cikin birnin Kano, ana bin masu yi kuma ana kashe su ta hanyar bangar siyasa ko ta hanyar bindigar daji ko ta hanyar fashi da makami, yayin da su kuma suka duƙufa akan yin fashi da muƙami, suke ta kwasa kuɗi ila bila adadin, wanda suna ganin Allah ma baya nan, ko kuma in baya, ko ma in yana nan to baya ganin su, ko in ma ina ganin su to bai isa ba a gurin su. To saboda haka mu da muka imani da Allah suke ganin kamar wawaye ne, mun bari a neman wannan ta'annaci, ba wai dan ba mu sani ba ne. Imanin mu da Allah ne, da Allah yake cewa fasbir, fasbir, fasbir. As-sabr tayyib, as-sabr tayyib, as-sabr tayyib. Inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin. Mi yi haƙuri, mi yi haƙuri, mi yi haƙuri. Haƙuri yana da kyau, haƙuri yana da kyau, haƙuri yana da kyau. Allah ina tare da masu haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Ba wai dan sun fi ƙarfin mu ba ne a jiki physically. Magana ce ta muna girmama mulki, amma yayin da mai mulki bai girmama mulkin ba, to shi kuma zai ga rashin girmamawa akan kansa. Saboda haka nake so sai mu yi la'akari a sami 'ya'yan masu wannan sana'o'in na asali, 'ya'yan majema, 'ya'yan dukawa, 'ya'yan marina, 'ya'yan maƙera, a zo a ga wani irin tallafa za a yi musu. Kuma wani tallafin ya fi ƙarfin gwamnatin tarayya ita kaɗai, sai an haɗa da jihohin da abin ya shafa.
Don a zo a ga dame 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 ake shigo mana wasu ƙasashe wanda muke iya yi a nan ƙasar. Kamfanoni wani iri da wani iri da wani iri za mu iya yi, tun daga wato mafi ƙaranci, smaller scale, medium da large, har zuwa sophisticated. Mu ga irin mutane za a zo aƙalla kowane mutum 100 a ba su abin da zai kai wato masana'anta za ta ɗauke su aikin za ta iya yi ko biliyan nawa ne, a siyo musu injina, ko da intermediate technology ne wanda za a fara aiki da su, ko da wuta ko ba wuta, ko da sola ko ba sola. Sannan a zo a rinka fara abin, a ga yaya za a yi a tabbatar cewa duk masu irin wannan a kowace local government suke, an ba su filin da ya dace su yi irin wannan, kuma an samu not only 'ya'yan masu yin wancan na asali wanda aka tarwatsa su yanzu ba san ma makomarsu ba, a samu masu sha'awa a guraren da suke, don wani ba iyayensa ne suke yi ba, amma ina sha'awa, illa ya taso ina da burin zai koya, an zo an kashe. To a zo a haɗa duk iri-irinsu, in ta kama mutum goma goma za a yi ko ashirin ashirin, a ba su masana'antar da za su riƙe kansu, ya kasance su zo su yi wani abin a zamanance kuma a yalwace, ta yadda za su riƙa wadata ƙasa. In an samu rara, a riƙa fitar da su ana sayowa a ƙasashen da suke buƙata, don a samu kuɗin musayar ƙari a kan gurɓataccen mai da shauran ma'adanai da ake sayarwa a ƙasar nan. Saboda haka nake ta kira cewa Bola Tinubu aiki ne ya same shi, don wallahi wallahi in da na saurara akan wanda ba zan saurara kowaye ba, tunda kuɗin mu ne, ba kuɗin uban wani bane a ƙasar nan. Duk abin da Allah ya ajiye a kowace ƙasa na dukkan 'yan ƙasar nan ne gaba ɗaya. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya ce duk ƙasar da ya halitta, komai girmanta, komai yawan mutanen cikinta, duk yadda ta kai da bushewa, amma babu wani ruwa ko tsirrai, to Allah kuma ya ce a cikinta ya tana duk abin da kowa da kowa yake da buƙata ila yake kyakkyawar rayuwa, sai dai idan an samu rashin iya mulki ko zalunci. To mu gaba ɗaya an haɗa mu da rashin iya mulki da zaluncin da hauka da shan cocaine da duk irin abin da baka tsammani. An haukace da 'ya'yan mutane, suna kashe iyayensu. Saboda haka muke so mu ga ya za a shawo kan wannan al'amari, mu ga cewa duk irin wani abubuwa, duk ƙwayoyin da ake shigo da su, an san su waye suke shigo da su. Kuma an yi magana yanzu an ce ma har a cikin masu shigo da ƙwayoyin ma an musu afuwa. To wani irin musifa ce wannan? Yaushe aka ce mutanen suka kawo maka abin da ya kashe iyayenka ko iyayenka ko ƴan uwanka, a ce su aka yi musu afuwa, kai ko ba a yi maka compensate ba, a biya ka diya ba na irin wannan abin da aka maka na ta'annati? To haka waɗannan kenan physical abubuwa na sana'o'i. Sannan sai abu zo abu diddigin dukkan abin da ya salwanta na daga rayuwa da lafiya da dukiya da mutunci da addini, tun daga lokacin da aka fara karɓo bashin IMF ɗin nan. A gaya za a yi a tantance mutum miliyan nawa ne suka mutu sakamakon irin ta'annatin da aka yi, ko a gwamnatance, ko ta a siyasance, ko kuma a irin yadda waɗanda suke yin agar su rinka cutar da junansu yayin da suka shiga irin yanayi na irin wanda 'yan siyasa masu mulki suke sa su a ciki. Dan yanzu kamar a Kano, ai kaga 'yan siyasa ne a junan suke sa wannan suna da 'yan banga, wannan suna banga, suke sa su faɗa don su kare musu abin da suke so, su alabashi su wasu mutu. To a zo a ga tunda gwamnati suke da wannan hannu a kai, kuma akwai kwamishinan 'yan sanda sun san da haka, su su zo su tabbatar da shaidar da ake da buƙata. Kowane ɓangare, kowane local government, kowane saƙo da lungu, mutum nawa ne suka mutu, a haɗa gaba ɗaya duk adadin mutane suka mutu sakamakon irin wannan, a yi ƙididdige, a san cewa nawa ne diyar ta kama a yanzu wannan lokaci da muke cikin rushewar darajar naira. A tabbata cewa dukkan iyalan masu wannan asara ta rayukan da yake iyayensu ko yayyensu ko 'yan uwansu ko abokansu suke da buƙata, a biya su. Haka na lafiya da aka jirkitar, wani aka raba shi da wani ɓangare nasa, ko aka nakasa shi baya yin abin da ke da, ko ma me dai na nakasa, a A tabbatar an bi kadin duk irin wannan, su miliyan nawa ne, an biya su duk yadda Allah ya ce a biya su. Sannan duk irin waɗannan, bacin an yi wannan, a ga duk irin waɗanda suke na masu masana'antu ɗin nan, waɗanda suke sun yi irin wannan abubuwa na tsawon shekaru ake yaba musu, amma aka zo aka kashe musu yanzu 'ya'yan suka shiga ta wani tagayyara wanda ma suka rayu kenan. Ya kasance a tabbatar cewa nawa ya kamata a biya su diyya, a biya su da irin wancan tsari na ce a yi, kuma a ba su jari. Ba wai rance ba, ba wai wani abu, a'a, haƙƙi ne na shari'a cewa an zalunce ka, ga diyya. Saboda haka sai kuma abu ɗaiɗaikun mutane, lokacin da aka rushe bankuna, mutum yana da miliyan ɗaruruwa, ya je karɓar miliyan 100 kaɗan, an ce masa banki ya rushe. Ga cek a hannunsa, ga gini a tsaye, an sa sakata da sarƙa an kulle, ga ɗan sanda yana zagayawa yana kaiwa da koma da rifle a hannunsa. Ka gaya mun, in dai ba mai tsore ba, waye ba zai faɗi ya mutu ba a lokacin? In ma bai faɗi ya mutu ba, ƙarshen ta in bai sa'a ba, ya kasance ya samu farfaɗiya, ya samu paralysis. Akwai mutumin da ya mallaki majema a Kano ta zamani, ɗan ƙungiya ne na Chamber of Commerce. Lokacin ofis na Beirut Road. Izo saboda rusa darajar naira da aka fara a wancan lokaci, aka ƙure shi ga ƙara, wato abin da ake kira interest na banki, kuɗin ruwa na banki. Ya kasance an ƙure, an zo ta kai banki ya yi gwanjan wato majeman nan tasa a nan Maganda, aka raba shi da ita. Not only that, aka riƙa bibiyarsa takarda daga banki, har yanzu ana bin ka miliyan kaza, kai maza ka biya ko a je kotu. To haka duk irin wannan sai an zo an bi kadin irin wannan musiba da aka jefa su sakamakon bashin IMF da World Bank. Duk irin wannan abubuwa ina gaya musu ne don su sami kuɓuta daga irin mutane suka aka zalunta. Saboda duk wanda Allah ya yawa mulki a koda yaushe, to Allah ya ɗora masa alhakin kuma ya bi kadin duk abin da aka yi musu tun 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 a bayan baya. In ba haka ba, to in wata musiba ta zo ta haɗa ne har da shi. In ma ya yi kuɗin wani tumurmura ce, to shi Allah san ki tumurmurar da duk yi ba wani abu ne ɓoye a gurinsa ba, wani abu ɓoye a gurin Allah. Hatta mala'ikun Allah duk suna biye da kai. Kowane ɗan ƙaran ina tare da mala'iku, suna rubuta abin da suke gani a tattare da abin da kai da abin da kake ƙoƙarin ka yi. Duk wani yake inda ya zama physical suna gani, kuma da ko faɗa kai ko aika da hannunka, duk suna rubuce da shi a Lauhul Mahfuz. Shi kuma ba a deleting iri da kuke a waya. To saboda haka nake so in jawo hankali cewa idan da mun ɗan saurara, to yanzu za mu yi magana tun da an zo gaɓar da ake kiran wai gwamnati da sunan Muslim Muslim ticket. Saboda haka je a kirawo masana musulunci da masana gwamnatin musulunci da yadda ake yin gwamnati a musulunce, a zo a tabbatar duk abin da ya kamata an yi shi a musulunce, tun daga mulkin zuwa shari'a zuwa bin haƙuƙuwa zuwa duk irin abin da yake akwai an yi shi da zuwa mu'amala wacce yake za a tabbatar gwamnati ce ita alhakin za ta samu mutanen da suke da iko su riƙa biyan zakka ta hannunta, a riƙa yin abin da ya kamata a yi kwatankwacin yadda ake karɓan haraji ake gina ƙasar da shi, wanda da harajin kuɗin gyaɗa da auduga da fata da ƙirgi da shauran sana'o'in hannu aka gina ƙasar tun daga Legas har zuwa ko ina da ina, tun ana zaman Legas a matsayin wato ita ce federal capital. Gadojin da aka yi da jami'o'in da aka yi da asibitocin da aka yi da duk shauran makarantu da shauran abubuwa da kiwon lafiya da na ilimi da na sana'o'i da irin duk abin da aka gina da kuɗin gyaɗa da auduga da fata da ƙirgi da sana'o'in hannu aka samu daga haraji aka gina su. To yanzu mun zo an kai gaɓar da ake haƙo mai. Man nan a ƙaryace ana gaya mana ana haƙo tsawon lita, ganga miliyan 2.5 zuwa fiye. Wannan imani ko miliyan 10 aka ce ƙarya ne, ya wuce haka. Sai dai Allah shine masanin takamaimai me yake akwai. A ga cewa ya za a yi ƙaryar da gaskiyar Ta amfani waɗannan mutanen ƙasa da Allah ya ce duk arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne baki ɗaya, ta kiwon lafiya da tsaron rayuka, ta irin duk abin da ke akwai na tattalin arziki, na irin kula da duk abin da ke akwai na ilimi da na zamantakewa, da duk irin abin da ke akwai na irin wato wutar lantarki da ruwan famfo da tituna masu inganci, wanda yake duk duniya kowa ya san abin da ake a Najeriya bai kai ingancin nan da muka sani a duniya ba. Kuma ban abin baƙin ciki da takaici, da yawancin masu mulkin nan ma ba dukkaninsu ba, sun je wata ƙasa ko wata ƙasa ko wata ƙasa, ko don yin karatu tsawon shekaru, ko don yin kwas tsawon watanni, ko don zuwa wasu seminar, ko da yawon buɗe ido ne, sun ga yadda ake gudanar da rayuwa a can ba irin tamu ba a nan. Amma maimakon su zo su yi tunanin ya za su ɗabbaka irin wancan a nan, sai su zo su ce a'a, jahilci shine abin waiwaye. Sai su dawo kan jahilai, su zo su riƙa ba su ƙwayoyin shan maye, suna buguwa, suna kashe junansu, su kuma su kwashe kuɗin kuma su kai wa wa'yancan mutane. Saboda haka nake cewa yanzu in an yi wannan, to saura abin da rage a kafa raddul mazalim, a ga duk abin da wasu kuma suka yi wa wa'yansu na daga kowane irin ta'annaci, sata ce, kisan ce, meye a wancan, ba da sunan gwamnatin da sunan siyasar ba, ko kuma da sunan gwamnatin masu mulki da suka ɗibi duk dukiya. In ba su farga sun zo sun kulle kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da suka yi wancan laifi ba, game na ba shawara a baya, to su gwamnatin zo ta ɗauki alhakin cewa sai ta kwato wa kowa haƙƙinsa. In aka kamar raddul mazalim nan, kowane da ake ganin ya mallaki kowace irin dukiya ce, sai a ga da asalinsa shi kafin ya fara riƙe kowane irin mukami na amana me yake da shi, kuma da in sauka nawa ya mallaka, da ƙasa ina da ina da ina da ina da ina, da Morocco da Dubai ɗin da ƙasashen Larabawan da ƙasashen Turan da American da ma ko ina ne, da hannun jakunan barayi nawa ya mallaka, ya aka ya samu, ubansa ne ya mutu ya gada, waye uban nasa? A je a bincika, ubansa ya taɓa mallaka ƙazamar dukiya irin wannan? In bai taɓa samu ba, ya aka shi samu? In ma shi ya taɓa samu, to shi kaɗai ɗan ubansa? Sauran ƴan uban nasa suna da irin wannan in ma akwai? Saboda haka a zo a kwato irin wannan, to shi da sasanta tsakanin kowanne mai mulki da Allah, da sasanta kowanne mai mulki da bayin Allah da aka zalunta. Wannan shine matakin da ya kamata a ce an yi, ba wani a yi buru-buru a ce a'a dan zaɓe ya kusa a ce za a yi wani abu. Allah ba ya masa buru-buru, kuma bayin Allah na ƙwarai ba a musu buru-buru. Abdulkarim ɗan Bello sun wuce a musu buru-buru, ko ba mu kaɗai ba ne. Allah shi ne yake ba mu kuwa da iko mu faɗi irin wannan. Inda ka ga mun ma ba zan jiya yanzu ban taɓa san za mu yi wannan magana ba. Amma Allah ya kaddara, saboda Allah yana ina nufin wani abu, in Allah sa suna da rabo su yi amfani da wannan dama, su zo su yi kyakkyawan amfani da ita, su zo su ɗabbaka irin abin da muke gaya musu. Da fatan Ubangiji Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya ba mu ikon gyara dukkan abin da ya ɓaci, Allah ya ba mu ikon gyara komai da komai da komai a musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.